Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC ta cafke Halima Shehu, tsohuwar shugabar hukumar jin daɗin al'umma ta ƙasa NSIPA da shugaba Tinubu ya dakatar. Gwamnatin jihar Kebbi ta sha alwashin farfaɗo da harkar ilimi, kana ta dawo da kwalejin horas da malamai, inda aka fara horas da malaman firamare su 1,200 a faɗin jihar. Ɗan takarar jam'iyyar APC na zaɓen maye gurbi a majalisar tarayya a yankin Yawuri Shanga Ngaski da ke jihar Kebbi, Dr. Abubakar Jibrin Yakubu, ya bayyana cewa ware naira biliyan 285 ga ma'aikatar tsaro a kasafin kuɗin shekarar 2024 zai taimaka wajen magance matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabuwar shekarar ta 2024. A yau Laraba, 3 ga Janairun shekara ta 2024, wanda ya daidai da 21 ga Jumada Thani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Idan dai wannan shine shigowar ku ta farko a wannan tashar, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Za kuma ku iya tuntuɓar mu a ofishinmu da ke Songhai Plaza, hannun riga da kasuwar Kara da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Yanzu kuma ga labaran duniyar tare da ni Khadija Hussaini Diki. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC ta cafke Halima Shehu, dakatacciyar shugaban hukumar jin daɗin al'umma ta ƙasa NSIPA. Wannan kamen dai wani ɓangare ne na binciken da ake yi na karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe naira biliyan 37.1 a ma'aikatar kula da jin ƙai a zamanin tsohuwar minista Sadiya Umar Faruk. A ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na safe, jami'an hukumar EFCC sun kai samame ofishin NSIPA da ke sakatariyar gwamnatin tarayya a babban birnin tarayya Abuja, inda daga bisani suka tafi da Halima hedikwatar EFCC da ke Jabi, Abuja. Zuwa daren Talata, an tattara cewa hukumar ta ci gaba da tsare ta kuma tana fuskantar tambayoyi. Majiyoyi daga manyan jami'an daga hukumar EFCC sun bayyana cewa Halima tana da hannu a cikin badakalar kuɗi biliyan 37.1 a lokacin da take riƙe da muƙamin tsohuwar coordinator shirin bayar da tallafin kuɗi a ƙarƙashin ma'aikatar, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Majiyar ta bayyana cewa a halin yanzu Halima Shehu tana hannun hukumar EFCC. A halin yanzu dai Halima Shehu tana hannun hukumar EFCC kan badakalar kuɗaɗe naira biliyan 37.1 da aka yi a zamanin tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Faruk. Halima ita ce coordinator ta ƙasa mai kula da shirin bayar da tallafin kuɗi na ma'aikatar a zamanin mulkin Buhari. Kuma ana ci gaba da yi mata tambayoyi kan kuɗaɗen da suka bar asusun ma'aikatar ta hannunta. Ɗan takarar jam'iyyar APC na zaɓen maye gurbi a majalisar tarayya a yankin Yawuri Shanga Ngaski da ke jihar Kebbi, Dr. Abubakar Jibrin Yakubu, ya bayyana cewa ware naira biliyan 285 ga ma'aikatar tsaro a kasafin kuɗin shekarar 2024 zai taimaka wajen magance matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, Yakubu, wanda ke fafutukar neman maye gurbin Honorable Yusuf Sununu, ƙaramin ministan ma'aikatar ilimi, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta inganta harkokin tsaro a ƙasar. Yakubu ya ce, maimakon a samar da 'yan sandan jihohi, ya kamata a ƙarfafa 'yan sandan Najeriya sosai yadda za su iya magance duk matsalolin tsaro a Najeriya. Ya kuma ce dalilin da ya sa jama'a ke adawa da ƙirƙirar aikin 'yan sandan jihar shine yiwuwar cin zarafi daga gwamnatocin jiha da sauran jama'a. 'Yan sandan jiha ra'ayi ne mai kyau, amma ƙalubalen da yawancin mutane ke hasashen shine yiwuwar cin zarafi. An yi nazari kan matsalolin 'yan sandan Najeriya, ya kamata gwamnati ta yi nazari kan waɗannan matsalolin ta kuma yi ƙoƙarin aiwatar da shawarwarin da aka bayar. Ya yaba wa Majalisar Ƙasa bisa gaggawar amincewa da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 na Naira tiriliyan 28.7 wanda Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya wa hannu a ranar Litinin. Gwamnatin jihar Kebbi ta sha alwashin farfaɗo da harkar ilimi, kana ta dawo da kwalejin horas da malamai, inda aka fara horas da malaman firamare su 1,200 a faɗin jihar. Wakilinmu na gidan gwamnati Yahaya Abubakar ke ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki ƙudurin farfaɗo da harkar ilimi, kana ta dawo da kwalejin horas da malaman firamare. Gwamna Comrade Dr. Nasir Idris ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba da shawara ta fannin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki, a wurin wani taron horas da malaman firamare 1,200 da aka gudanar a kwalejin kimiyyar tarayya ta Waziri Umaru da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnan ya bayyana soke kwalejojin malamai a ƙasar nan a matsayin kuskure da ya shafi ingancin koyarwa da tsarin koyarwa, domin malaman da suka samu horaswa a irin waɗannan makarantu sun fi dacewa da sanin dabarun yadda ake koyar da ɗalibai ilimi. Kuma Dr. Nasir Idris ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta samar da kwalejojin malamai guda biyu a mataki na farko, ɗaya ta maza, ɗayan kuma ta malamai mata. Kazalika, gwamnan ya jaddada ƙudurinsa na farfaɗo da fannin ilimi ta hanyar inganta ababen more rayuwa a makarantu, horas da malamai da suka haɗa da inganta jin daɗin su, samar da kayan koyarwa tare da samar da yanayi mai kyau na koyo. Ya kuma ci gaba da cewa, ni malami ne, na fahimci matsalolin koyarwa, na san ƙalubalen karatu, na ɗauki matakan gyara al'amura a fannin ilimi, in ji gwamnan. Ya ci gaba da cewa ilimi dole ne ya zama fifiko, babu wata gwamnati mai kishin ƙasa da za ta yi wasa da batun ilimi. Na karɓi shugabancin wannan jiha da abubuwa uku a gabana: yanayin malamai, matsalar yaran da ba su zuwa makaranta, da ƙarancin sakamakon jarabawa da ɗalibai ke samu. Duk mun ɗauki aniyar gyarawa. Bugu da ƙari, gwamnan ya bayyana wa mahalarta taron cewa baya ga biyan alawus ɗin da aka amincewa mahalarta taron su 1,200, za kuma a baiwa kowane malami da ya halarci taron na horaswa naira 30,000, wanda adadin su ya kai kimanin naira miliyan 36. Dr. Nasir Idris ya yaba wa kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya ta Waziri Umaru a bisa yadda ta yi ƙoƙarin samar da ƙwararrun malamai a fannoni daban-daban a ciki da ma wajen jihar Kebbi. Shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru, Dr. Usman Sani Tunga, ya sanar da cewa gwamnatin jihar Kebbi ce ta ɗauki nauyin horar da malaman firamare bisa amincewar gwamna Dr. Nasir Idris da hukumar tuntuɓa ta kwalejin ta shirya. Kazalika ya ce cibiyoyi shida da suka haɗa da Birnin Kebbi, Argungu, Yawuri, Zuru, Jega da kuma Bunza za su riƙa horas da malamai 400 a kowace cibiya a lokaci guda, inda ake gudanar da taro a jimilla har na tsawon makonni 4 a cikin harsunan Turanci, lissafi, sauran darussa daban-daban a ƙarƙashin jagorancin ƙwararrun malamai. Nasa jawabin, shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Kebbi, Farfesa Suleiman Khalid Jega, ya yi bitar gagarumar nasarar da gwamna Dr. Nasir Idris ya samu ta fannin inganta ilimin boko a jihar da kuma adadin kuɗaɗen da aka kashe. Farfesa Suleiman Khalid ya kuma bayar da ƙididdiga kan adadin makarantun firamare da kuma ƙananan makarantun sakandare da kuma ƙididdigar malaman da ke ƙarƙashin hukumar. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahya Abubakar, labarun IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin duniyar, sai dai kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Tun daga farko kun ji cewa hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta cafke Halima Shehu, tsohuwar shugaban hukumar jin daɗin al'umma na ƙasa NSIPA da shugaba Tinubu ya dakatar. Gwamnatin jihar Kebbi ta sha alwashin farfaɗo da harkar ilimi, kana ta dawo da kwalejin horas da malamai, inda aka fara horas da malaman firamare su 1,200 a faɗin jihar. Ɗan takarar jam'iyyar APC na zaɓen maye gurbin majalisar tarayya a yankin Yawuri Shanga Ngaski da ke jihar Kebbi, Dr. Abubakar Jibrin Yakubu, ya bayyana cewa ware naira biliyan 285 ga ma'aikatar tsaro a kasafin kuɗin shekarar 2024 zai taimaka wajen magance matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. A madadin abokanan aiki na na sashen labarai na tashar IMS Online TV a ƙarƙashin jagorancin Yahaya Abubakar, sai kuma Ahmad Abubakar ɗan dare da ya tace muna labarin. Khadija Hussaini Digi ke cewa mu kasance lafiya.